Na'am.
To, in aka tashi, kowa ya tashi nasa sai ya fitar da wa'innan.
Na'am, masha Allah. A wannan zakar da kai har yanzu take tambaya a kai cewa idan akwai gida akwai maza uku, kowa kuma yana da 'ya'yansa ko? Shin kowa idan ya tashi zai cire zakar da kansa, zai cire na matarsa da na 'ya'yansa da na kansa ne, ma'ana dai gayyarsa shi kansa, ko kuma dai na'am?
Da kuma na iyayensa. Da na iyayensa.
Oke, na fahimta. Wato maza uku ne amma iyayensu wasu ɗaya ce, mun gane ai.
Kowanne yana masa.
Kowanne yana da nasa. To idan mutum ɗaya ya cire wa mahaifiya ya wadatar. An gane? Don haka sai a yi magana waye zai cire wa mama, wanda ya cire mata shi kenan magana ta ƙare, ba sai 'yan can sauran ɗakunan kowa ya cire mata ba. Wannan shine Allah ya taimake mu. In kuma mahaifiyar ne ma ta cire mu saboda tana da wadata, ya wadatar insha Allah. Allah ya taimake